Mata, bari in gaya muku wani abu, ya kamata ku fahimci wannan. Ke ne kike da ƙawa, ƙawa na kusa da ke, kina gaya mata duk abin da ya shafi soyayyarki ko aurenki. A saurayina ya saya min iPhone 16, a'a ya min kaza, ya yi wa mamana kaza, ya yi kaza, yana shirin yi min kaza. Kina da miji ko kina da saurayi kina gaya mata. To kina jawo fitina ne wa kanki. Ƙawarki nan da kika yarda da ita, kin gaya mata abin da saurayinki ko mijinki yake so, abin da baya so, abin da ke sa shi farin ciki, abin da ke sa shi murmushi. Ita kuma za ta yi ƙoƙari, ta san raunin shi, ta san farin cikin shi. Kin gaya mata, kin ɗauki labari gaba ɗaya kin ba ta labari. Ke kina tunanin cewa kin gaya mata ne ba don komai ba saboda ita ma ta taya ki murna. To abokanan gaban mata, mata ne 'yan uwansu. Kafin ki ce wani abu, za ta samu lambar mijinki ko saurayinki ta ringa fara mishi magana a WhatsApp. You understand? Maybe kun samu damuwa, shi kuma sai amfani da wannan daman ya yi tunanin cewa ai ta fi ki hanci, ko ta fi ki iya magana, ko tana da kirki. Because ita za ta nuna kirkinta ne. Kafin ki ce wani abu, zai auri ƙanuwanki. Ba laifi ba ne idan ya auri ƙawarki, I mean. Ba laifi ba ne idan ya auri ƙawarki na kusa da ke, ba laifi ba ne a musulunci. To amma wa ya jawo? Ke kika jawo. Ko kuma ya rabu da ke ya fara neman ƙawarki, ko kuma ya auri ƙawarki. Wa ya jawo? Ke kika jawo. Ba laifi ba ne a musulunci, amma ke kika jawo. Kuskuren da yake faruwa, kamar yadda na gaya muku, abokanan gaban mata, mata ne 'yan uwansu. Kar ki ringa ɗaukan labarin da ya shafi aurenki, mijinki na zaman aure, kina ba labari wa ƙawarki. Mata hassadansu baya fitowa sai lokacin da kika ɗauki labarin farin ciki, labarin alheri da yake miki nan kike gaya mishi. To ita kuma tana nan bata da aure, tana ƙoƙari ta ga cewa ta yi aure bata samu miji ba. To ke kuma kina ba ta labari mai daɗi. Ya kike so ta yi? Ita ma za ta so a zuciyarta ta ce dama mijinta ne. Kina ga ba za ta rusa labarin? Bari in ba ku wani labari. Wannan is a life story da ya faru. Ina gaya muku, kuma a gabana aka yi shi. Wata ne take da ƙawa, tana da saurayi a ƙasan waje. Suna chatting, suna soyayya har ya zo zai aure ta. Ranar da ya zo zai aure ta, sai ya zo zai nemi katin marriage certificate. You understand? Saboda ya samu ya aure ta sai ya wuce da ita ƙasan waje. To kun san wani abun mamaki? Ya je wani wuri ne bai dawo da wuri ba, sai ita bata da kati, ta yi amfani da namban ƙawarta ta kira shi, ta yi flashing, ta manta ba ta yi deleting ɗin namban ba. Ƙawar nan ta fara chatting da shi, sai take gaya mata ai ban sani ba gaskiya ne ko ƙarya ne, amma a labarin ya nuna cewa ta ƙirƙiro ƙarya ne. Ta ce ai yarinyar da za ka aura mutumiyar banza ne, kaza da kaza, kaza kaza, ai ta yi kaza da kaza da kaza. Auren kwata-kwata bai wuce wata ɗaya ba gayen ya fasa, ya ce ya haƙura. Labarin zai iya zama gaskiya, zai iya zama ƙarya. To amma waye ne ta ci amanan wani? Ƙawarta, wanda take tunanin ta yarda da ita, best ƙawarta. So ku yi hankali, ku yi hankali. Abokanan gaban mata, mata ne. Abokanan gaban mata, mata ne. Wannan haka yake, ba tantama. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.